A har yanzu dai muna cikin maganan ashabu Badr. حدثني خليفة حدثنا محمد ابن عبد الله الأنصاري حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: مات أبو زيد ولم يترك عقبا وكان بدريا. Anasu ibn Malik ke cewa Abu Zaid ya rasu, amma fa bai bar ɗa ba, bai bar jika ba, bai bar kowa ba, shine wala mai turuk aqiba, bai bar ɗa ba, amma fa wa kana badariya. Haji ya je yaƙin Badar don a san muƙamin Badar. Aga an yi maganan bai da ɗa, bai da kowa, amma sai aka liƙa wata babban yabo da tahi ɗan, tahi rishin ɗan, sai aka ce to kana badariya, ya haji yaƙin Badar. To ƙarshen daraja kenan. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث قال حدثني يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد عن ابن مخباب أن أبا سعيد ابن مالك الخدري رضي الله عنه قدم من صفر، يا داود daga tafiya، فقدم إليه أهله لحما من لحوم الأضحى، iyalin shi suka kawo mai kingin naman layya. Faqala, sai ce: ma ana bi akilihi, ba zan ci wannan naman layya ba, hatta as'ala, sai na tambaya. Saboda taka tsantsan na sahabbai, ya ji manzon Allah ya ce wata rana ba magana a aje naman layya kai kwana 3, ya wuce kwana 3. Da aka kawo mai naman sai ce bai ci, dan kada ya ci ya zama cikin ya fada cikin haɗari, sai ce sai ya tambaya. A fandalaka ila akhihi li ummihi, sai ya je wurin dan uwan shi li ummi, wa kana badariyan. Wannan shine matsabaka karatun kawai dan a nuna maka shi wannan badariyun ne. Waye? Qatada ibn Nu'man. Fasalahu, ya tambaye shi game da haka. Faqala, sai ce: innahu hadasa ba'da ka amrun naqbul lima kanu yunhauna an. Ai hadasa ya faru ba'daka, bayan tahiyya ka amrun, wani al'amari, naqdun, mai walwalwa, lima kanu, ga abin da sahabbai suka zamo, yunhauna anhu, ana hannun su daga ci, min akali luhumi da adha ba'da salasa ayyamin, daga barin cin naman lai bayan kwana 3. Ai bayan tahiyyarka wannan ainihin abun an shafe shi, yanzu ko kwana nawa naman lai zai yi ana iya cin shi. حدثني عبيد الله إسماعيل ابن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه قال: قال الزبير، زبير ابن عوام ياتي: لقيت يوم بدر عبيدة ابن سعيد ابن العاص، ناغم دا عبيدة بن سعيد ابن العاص رانا بدر، وهو مدجج، يا زبا سلكي gaba ɗaya jikin shi, ya lihe jikin shi kaf da sulki, shine mudajjaj, la yura minhu illa ainahu, ba a ganin komai sai idan shi, amma duk abin da ba idan shi ba ya lihe shi. Wa huwa yukna Abu Zatil Karishi, ana ce mai Abu Zatil Karish, alkunya shi kenan. To karishi ɗin nan saboda kila babban tumbi gare ko yawan iyali gare, malamai da sun yi maganganu game da wannan alkunya tashi. Faqala, sai ce: ana Abu Zatil Karishi, ni ne Abu Zatil Karish. Sai gane shi. Fa amaltu alaihi bil anazati, ya ce na tasan mai da mashi, gajeren mashi, fada an tuhu fi ainihi, na dibi idan nashi ɗaya na burma mai wannan takobi, famata, nan ya haɗe mutu. Al Hisham, Hisham ya ce: fa ukhbirtu, an bani labari cewa anna Zubaira, Zubairu ƙala ya ce: laqad wara'atu rijli alaihi, na ɗora ƙawata bisa wuyan shi na danne shi, summa tamaba'tu, sannan na ainihin na jijjiga, na jijjiga, na jijjiga in hiddo wannan takobin wanda ya burma mai ga ainihin abin nan, sai da ya gaganiya. Ya ce fakanar jihadu, wallahi sai da ainihin na wahala sosai, an na za'atuha, in ma zaro wannan mashin da na burma mai wannan ainihin mashin, kokadin sana ɗarfaha, sai ga gewaninta guda biyu ma har ya lankwashe. Qala Urwatu, Urwatu ya ce ainihin fasalahu iyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ya je gaya ma manzo Allah, ya Rasulullahi, kaji Da muka haɗu da Ubaidatu ibn al-Asi, kaji abin da ya faru. Duk jikin shi ya rihe shi da ainihin ya kange jikin shi da rigar sarƙa. Sai idan shi da ya kirari na tasan mai na burma mai wani takobin da wannan mashin na da ƙyar na zaro mashin nan daga cikin idan shi. Sai manzon Allah ya ce to ina roƙonka ka ara min wannan mashin naka. Fa dahu iyaha, sai ɗauko aro ya ba manzon Allah. Falamma qubira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akazaha Abu Bakrin. Lokacin da aka amshi manzon Allah ya mutu Allah ya rasu, akazaha sai Zubairu ya amso abin shi. Summa talabaha Abu Bakrin fa adahu iyaha. Abubakar shi ma dai san manzon Allah yana mu'amala da wannan mashin, sai ya ce to ni ma ina roƙon arziki ka ban aro. Ya ba Abubakar. Falamma qubira Abu Bakrin sa'alaha iyaha Umaru. Lokacin da suna Abubakar ya rasu, Umaru ya roƙe shi arziki shi ma ya bashi. Fa adahu iyaha. Falamma qubira Umaru, lokacin da aka anshi rayuwar Umaru, akabaha ya anshi wannan takobi, wannan mashi nashi. Summa talabaha Uthmanu, Uthmanu ya neme shi wurin shi minhu fa adahu iyaha, ya bashi wannan mashi. Falamma qutila Uthmanu, lokacin da aka kashe Usmanu, waqa'at inda ali aliyin, sai ta afka wurin zuri'a Sayyidina Aliyu ita wannan mashin tashi. Fa talabaha Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi dan Zubair ya je nemo wannan takobi, wannan mashin da inda yake, fakanar inda huwa ta qutila, tana wurin dan Zubairu har sai da aka kashe shi. Dan a san cewa shi Zubairu duka aro ne yake badawa. Ta zauna aro wurin manzo Allah, wurin Abubakar, wurin Umaru, wurin Usmanu, sannan dan Zubairu ya anshita. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ بن عبد الله أن عبادة بن الصامت وكان شهيد بدرا. عبادة بن الصامت يا جياك بدر. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من زن الله يتي masu bayi'uni, ku zo ku yi man mubaya'a akan cewa sai dai ku ba da rayuwarku wurin kare addinin Allah. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أبا حذيفة، أبو حذيفة وكان ممن شهد بدرا، yana daga cikin suka je yaƙin Badar, shine mahallin shahid na karatunmu, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, tabanna Saliman, yayi dan rana da Salim, wa ankahu ibnata akhihi, ya aura mai kuma ɗan uwar shi Hinda bintul Walid ibn Uqba, wa huwa maulan limra'atin min al-ansar, shi bararren bawa ne ga wata mata daga cikin mutanen Madina. Kama tabanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaidan, kamar yadda manzon Allah ya tabanni ga Zaid dan Harisa. Wa kana man tabanna rajulan fil jahiliya, ya zama wanda ya tabanni ga mutum a lokacin jahiliya, ana cewa, yana cewa wani ɗana ne, wani ɗana ne, da ahun nasu ilaihi, to mutane za su riƙa cewa wani dan wani. Shi Zaid ai da ana ce mai Zaid ibn Muhammad. Wa warisa mirasahu, kuma zai gaji gadon shi, duk abin da ya bari zai gada saboda ai dan shi ne. Hatta anzalallahu ta'ala, har sai da Allah ta'ala saukar da wannan ayi, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. Ku kira kowa da sunan mahaifan shi, shine mahi adalci a wurin Allah. Faja'at sahalatu annabi sallallahu alaihi wasallam, sahala ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakar hadis, sai ainihin shi a ainihin Abdullahi, ya ainihin Abdullahi ibn Zubair ya ambaci wannan hadisin kamar yadda yake. حدثنا علي حدثنا بشر ابن المفضل حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ قالت تاتي دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم أو دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم، من زن الله يا شغورينا غداة بني علي، wayewar garin da aka ainihin tare da ni ina amarya, fajalasa ala firashi, ya zauna ba su shimfiɗa ta kan majalisa kaminni, kamar yadda ka zauna wurina. Wa juwairiyatun, sannan da ko wasu ƴan mata ku yangi wata ƴan mata ya daribna biduf, suna buga ainihin bandiri. Yandubna man qutila min aba'ihinna yawma Badr, suna waƙe-waƙe, suna ambata uwayensu wanda aka kashe ranar yaƙin Badar, suna sanya su cikin waƙa, suna rera waƙa. Hatta qalat jariyatun, ana nan sai wata kuyanga ta yi wata magana ta ce wa fina nabiyun ya'lamu ma fi gadin, cikin mu da koyi annabi wanda ya san abin da za a yi gobe. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce mata la taquli hakaza, ba ki din wannan magana mana, wa quli ma kunti taquli, abin da kuke hidi can dazo na maganan yan Badar ku ci gaba da hidi, amma bari wannan magana, ji manzo Allah ya hane ta. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام عن معمر عن الزهري حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن محمد بن أبي أتيك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاءني أبو طلحة رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو طلحة يا زورنا صاحب من زن الله ne, wa kana qad shahida Badran ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya halarci yaƙin Badar tare da manzon Allah. Annahu qala, ya ce la tadkhulul mala'ikatu, mala'iku ba sa shiga baitan fihi kalbun, duk gidan da ke da kare mala'iku ba su shiga. Wala suratun, gidan da ke da sura mala'iku ba su shiga. Yuridu yana nin at-tamasil, tamasil irin surori na abubuwa da yawa, ƙere-ƙere na abubuwa da yawa masu rai, allati fiha al-arwahu, kamar yanzu a dokin roba ko jakin roba ko magen roba ko zakin roba ko wani abu dai mai rai, to mala'iku ba su shiga irin wannan gida. Abinda malamai suka yi rangwame sai ɗiyar roba ga yaro ƙarami, yarinya ƙarami, yarinya ƙarama, ita wannan babu dahi, tana iya wasa da ɗiyar roba dan saboda yanayin ita na farko dai yarinya ce ƙarama, wasa kuma ta ɗauki abin ba wani abu ne wanda za ta ɗauka har a riƙa girmamawa, balle a kai ga fagen a riƙa yi wani itikadi ga abin. To wannan shi babu laifi ga ɗiyar roba ga yarinya ƙarama, amma ita ma gidan in ba yarinya ƙarama to kada a bar ɗiyar roba. Eh, in dai ba yarinya ƙarama to ba magana a bar ɗiyar roba a gidan. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس حدثنا محمد بن صالح حدثنا عنبسة حدثنا يونس عن الزهري أخبرني علي بن حسين أن حسين بن علي أخبره أن عليا سيدنا علي قال يا كان لي شارف من نصيبي من المغنم يوم بدر. Na samu ainihin sharifin wata ainihin raƙuma min nasibi daga rabona min al-maghnami na ganima yawma Badr, radda aka yaƙin Badar. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya kasance a abani mimma afa Allahu min al-khums yawma idhin, manzan Allah kira da aminci Allah ya bani ga abin da kuma Allah ya bashi na khumusi a wannan ranar. Ma'ana manzan Allah ya ƙara mashi wani abu. Falamma ratu an abdani bi Fadima alaiha salam, lokacin da aka ɗaura aure da Fadima, ina ne in tare da Fadima alaiha salam bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yan manzan Allah, wa atu rajulan sawaga, sai ne alƙawari da wani mutum maƙeri fi Bani Qainuqa, a cikin Bani Qainuqa, an yartahila ma'iya, inji Aliyu ya ce ya tahida ni, fa na'atiya bi izkhirin, mu je mu naɗo iccen izhir mu lifto maraƙun nan. Fa aradtu an abi'ahu, in na zo ina ne in saida shi mina sawagi, rarraba ma makera, wancan akai mai, wancan akai mai, kowa ya saya su bani kuɗi na. Wa nasta'inu bihi fi walimatu ursi, in ƙara neman taimako da wannan kuɗin wurin walimar angwanci na da Fadima. Bainama ana ajma'u, tsakanin ina tattara da sharifayya ga wannan tagoyin nan guda biyu, wannan raƙuman mila qatabi, ina ainihin ɗauko siddi wal gara'ir da jukkuna wal hibal da igwai wa sharifaya munakhani ila jambi hujrat rajulin min al ansar. Wannan raƙuman nawa guda biyu suna nan durƙushe a bakin ainihin falfajiyar gidan wani mutum daga cikin mutanen Madina. Yanzu jama'atu ma jama'atuhu, da tattaro duk abin da tattaro, sai dai zan zo in dora ma raƙuma in tai daji. Fa idza ana bi sharifayya qad jubbat as nimatuhuma, sai kawai na ga an yi raƙuma na an sare musu tozo, wa buqirat khawasiruhuma, kuma an fasa ainihin khawasir, kamar za a ce bulƙotansu, ma'ana tumbinsu shine kamar bulƙoto. Wa kiza min akabadihima, kuma an ciro an tasu. Walan amlik ainayya hina ra'aytu manzar, Ban mallaki idanu ba lokacin da wannan abin diba, sai da ne kuka, inji Ali. Fa qultu, Ali ya ce, nace man fa'ala hadha, wane ne ya zo min wannan abu ya yanke su? Qalu, suka ce fa'alahu Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Hamza shi ya zo yi wannan aikin. Wa huwa fi hadha albayti fi sharbin min al-ansar, yana cikin wannan gidan tare da wasu mashaya na mutanen Madina. Sannan kama a haramta shan giya ne. Inda hu qainatun, da ko ta mawaƙiya ma nan wurin su, wa ashabuhu, da sauran abokan shi. Fa qala fi gina'iha, a cikin waƙe-waƙen da suke ai ita tuttura ta yi magana har Hamza ya zo ya sare shi, ya sare ya yi wannan abin ga raƙuma sai na Ali. Ya ce ala ya Hamzu lisharakin luwa'i, ya kai Hamzu, ga tagoyi nan luwa'i masu kitse. Fahunna ainihin fahunna mubarajatin filfina'i, ga su nan falfajiyar gida. Hamzu, me kake jira mana, me kake jira da su? To sai sayyidina Hamza sai ya zabura, fa wasaba Hamzatu ila sayfi, ya zabura ya zaru takobi, fa ajabba asnimatuhuma, ya sa'ala tozon su, wa baqar hawasihuma, ya fasa bulkutan su, kuma a ce tumbin su, wa akaza min akabadihima, ya ciro antar su aka gasa aka ci. Fa qala Aliyu, Aliyu sai ce fan talaqtu hatta adkhula ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ta sai da je wurin manzon Allah, wa inda hu Zaid ibn Harisa, Zaid dan Harisa na wurin manzon Allah. Wa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam allazi laqitu, manzon Allah ya gane abin da na game da shi na damuwa. Fa qala, ya ce malaka Aliyu, me ya faru? Qultu, ce ya rasulullahi, ma ra'aytu kal yawmi, ban taba ganin yini irin wannan yinin ba. Gada Hamzatu ala naqatayya, Hamza yayi samako ya zabura ga wannan tagoyin nawo, fa ajabba asni matahuma, ya sala tozon su, wa baqar hawasirahuma, kuma ya fasa ainihin bulukutan su. Wa huma wa ha huwa za fi baitin ma'ahu sharbun, ga ya can cikin wancan gidan wani tare da abokan sha. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam bi ridaihi, manzo Allah ya ce a kawo mai mayahin shi, farta da manzo Allah ya fa sun man talaka yamshi, manzo Allah ya tahi wata bi'tuhu, nabi shi ana ni wa Zaid ibn Harisa, hatta jaa albaita, sai da manzo Allah ya zo wannan gidan allazi fi Hamzatu, inda Hamza yake. Fasta azana alaihi, manzo Allah ne mai izini, fa uzina lahu, aka mai izini. Fan talaka annabi sallallahu alaihi wasallam yalumu Hamzata, manzon Allah ya ci gaba da zargin sayyidina Hamza fi ma fa'ala, da abin da Hamza ya aikata. Fa iza Hamzatu samilun, sai ga Hamza cikin halin maye, muhammaratun ainahu, idan shi yayi jawur. Fa nazara Hamzatu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, Hamza ya kalli manzon Allah, summa sa'ada nazar, sannan ya daga kan shi ga manzon Allah, ila rukubatayhi, zuwa gwiwar manzon Allah. Summa sa'ada nazar, sannan ya ƙara daga ganin shi zuwa manzon Allah. Fa nazara ila wajhi, yadi buskan manzon Allah. Summa qala Hamzatu, sai Hamzatu ya ce wa hal antum illa abidul la'abi, ya aiku bayin babana ne. Farafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annahu samila, manzo Allah sai san to Hamza cikin maye yake. Fa nakasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala aqibihi alqahqara, manzo Allah juya da baya baya, fa kharaja, ya hita daga wannan gidan, wa kharajna ma'ahu, muka yi ta tare da shi. Amma ƙarshen bayanin manzo Allah ya bashi wasu bi Sayyidina Ali. حدثنا محمد بن عباد أخبرنا ابن عيينة قال أنفذه لنا ابن الأصبهاني. ابن الأصبهاني يا زرت da wannan hadisi gare mu, sami'ahu min ibn Ma'qil anna Ali radiyallahu anhu kabbara ala Sahal ibn Hunayf. Sayyidina Ali yayi takabiri lokacin da Sahal dan Hunayf ya rasu a Kufa. Sayyidina Ali ya mai sallar gawa, ya mai kabbara, an ce mai kabbara biyar ko kabbara shidda, aka ce Aliyu huɗu ake. Faƙala, sai ce innahu shahida Badar, ai shi ya je yaƙin Badar. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم ابن عبد الله أنه سمع عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما يحدث أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه حين تعيمت حفصة بنت عمر من خنيس ابن حذافة السهمي. Lokacin da Hafsa ya sai na Umaru ta zama ainihin ayyuma, ta zama bata da miji, kwabruwa kenan ko? Mijinta Hunaisu ibn Huzafa as-Sahmi, wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Sahabin manzon Allah ne, amma qad shahida Badran, tufiya bil Madina. Ya je Badar amma ya rasu nan Madina. To bayan mijinta ya rasu, ala Umaru, Umaru sai ce falaqitu Uthman ibn Affan. Na gama da sayyidina Uthman dan Affana. Faratu alaihi Hafsata. Yace mashi Usmanu, ga ƴata nan Hafsata, zo ka aura. Wa qultu in shita, ya ce mashi in ka so, in shi'tu, in naso, an ka hatuka ha Hafsata binta Umar. Ce in naso zan aura maka diyata Hafsatu diyar Umaru. Ƙala sai ce sa'anzuru fi amri. Ce to zan tana zan ne je in shawara, in ji Sayyidina Usman. Fa qultu in shi'ta, na'am, sa'anzuru fi amri. Fala bisa layaliya, sai na Usman ya zama na wasu darare, ma'ana kwanuka daban da dama, kaman kwanaki. Fa qala qad badali, sai zai samu Umar ce Umaru, abu da ya qad badali ya bayyana gare ni Allah atazawwaja yaumi haza, wannan dai kwanakin nawa gaskiya ba aure zan yi ba. Kaga ya ga ma Umar shi ba zai aure zai ba. Qala ya ce qala Umar, Umar ya ce falaqitu Abubakar, na ga sai na Abubakar, fa qultu, na ce ma Umar Abubakar, in shi ita an ka hatuka Hafsata binti Umar, in kana so in aura ma Hafsata diyar Umar Abubakar. Fasa mata Abubakar, Abubakar ya shiru, walam yarji ilayya shay'a, bai gaya min wata magana ba, bai kuma dawo min da wani bayani ba. Fa kuntu alaihi aujada minni ala Usmana. To na zamo ni na hijin zahin abin da Abubakar ya man da Usman. Fa da bistu layaliya, ina nan na zauna dalale da dama. Thumma khadabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah ya nemi auren Hafsatu. Fa an katuha iyahu, na aura ma manzon Allah Hafsatu. Falaqani Abubakarin, Abubakar ya game da ni, fa qala, sai ya ce mani la'allaka wajadta alayya, yana yiwa Umaru ka dan hada mu gare ni ko ina aratta alayya Hafsata, lokacin da ka kawo min magana Hafsatu, falam arje ilayka, ban maido ma bayani ba. Kuntu na ce na'am, wallahi na samu damuwa. Qala, sai ce fa innahu lam yamna'ni an arja ilayka, ba abin da hana in maido ma magana fi ma aratta, ga abin da ka bijiro gare ni, illa anni qad alimtu, sai dai cewa na san cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad zakaraha, muna tare da manzo Allah ta rana yayi magana Hafsatu. Falam akul ubshiya sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni kau ihe din in yaɗa sirrin manzon Allah. Walau tarakaha laqabiltuha, inda manzon Allah bai amshi Hafsatu da aure ba, to sai na Abubakar ya ce to ni da na aure ta. حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن أبي عن عبد الله بن يزيد سمع أبا مسعود البدري، ياجي أبو مسعود البدري، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يا كربو daga manzon Allah, manzon Allah ce nafqatu rajuli ala ahlihi sadaqa, mutun ya nafaka ga iyalin shi to sadaka ne. To amma mu tsabakar karatunmu, wannan bayanin da aka ce Aba Sa'id al-Badariya, wannan shine mutabakar karatun namu. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري سمعت عروة بن الزبير يحدث ainihin Umar ibn Abdul Aziz fi imaratihi akhara al-Mughirata, akhara al-Mughiratu ibn Shu'bah al-Asr, Mughira dan Shu'ba yayi jinkirin sallar la'asar, wa huwa amirul Kufa, shine sarkin Kufa ko a ce gwamnan Kufa. Fa dakhala Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya shigo, Uqbatu ibn Am al-Ansari, jaddu Zaid ibn al-Hasan, shahida Badran, shi ma ya je yaƙin Badar. Fa qala, sai ce laqad alimta, ka sani cewa nazala Jibrilu alaihi salam, Jibrilu ya sabko wurin manzon Allah, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah, manzon Allah ya salla khamsa salawatin, salloli guda biyar. Imam Malik ya kawo wannan hadisin cikakken shi. Sun makale ce haka za umirta, haka aka umarce ka, dan haka ba magana jinkirin sallah. Kazalik kana Bashir ibn Mas'ud, kamar yadda kaji haka, to haka Bashir dan Mas'ud yake ba da labari daga baban shi. حدثنا موسى حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن علقمة عن أبي مسعود البدري Radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah kira da amincin Allah ya kasance al'ayatani qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kira da amincin Allah ya ce al'ayatan min akhir suratul baqara, wannan ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul baqara, faman qara'ahuma fi lailatin, wanda ya karanta su daren shi, to kafatahu, sun isan mashi dukan ibada, duk abin da yake buƙata wurin Allah zai same shi. Ala Abdurrahman falaqitu Aba Mas'udin, na game da Abu Mas'ud, wa huwa yadufu bil bait, yana dawafi ga ɗakin Allah, fasa'altuhu, na tambaye shi, fa haddathanihi, ya ga mun shine amana rasulullah. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني محمود بن ربيع أن عتبان ابن مالك وكان من أصحاب النبي. شما عتبان دان مالك yana cikin sahabban manzon Allah, mimman shahida badaran, shine mahallin shahid na karatun. Ya je yaƙin Badar, min al-ansari, kuma yana cikin mutanen Madina, annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzon Allah. حدثنا أحمد وهو ابن صالح حدثنا عنبسة حدثنا يونس قال ابن شهاب ثم سألت الحسين بن محمد وهو أحد بني سالم, ɗaya daga cikin Bani Salim ne, wa min saratihi, yana cikin mawadatansu, an hadisi Mahmud bin Rabi ibn an Itban bin Malik fasaddaqahu, na tambaye shi game da wannan hadisin, ya gaskata wannan hadisin, yace gaskiya ne. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عامر بن ربيعة وكان من أكبر بني أدي, yana cikin manya-manyan Bani Adi. Wa عبد الله أخبره قال أخبر رافع بن خديج عبد الله بن عمر أن أميه أمومش guda biyu kana wa kana shahida badran, sun je yaƙin Badar. Akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu sun bashi labari cewa anna Rasulullahi sallam naha an kira'il mazari'i, manzon Allah ya hana kira'i na mazari'i, ainihin gona da abin da za a shuka, abin da zai fito cikinta, manzon Allah ya hana. Kuntu misali a fatu kuriha anta, ya ce to kai kana ba da kira'i? Kada ce na'am, inna rafi'an aksara ala nafsi, sai ce a ai Rafi'u dai aksara shi ne yawaitawa ala nafsi, akan kansa, akan wannan ainihin wannan magana. حدثنا آدم حدثنا شعبة عن حسين ابن عبد الرحمن قال سمعت عبد الله بن شداد بن الهاد الليثي قال رأيت رافع بن خديج الأنصاري وكان شهيد بدرا. رافع دان خديج mutumin Madina ya je yaƙin Badar. Wannan shine mahallin shahid na karatun. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر ويونس عن الزهري عن عروة بن الزبير أنه أخبره يا باشا الأباري أن المسور بن مخرمة أخبره يا باشا الأباري أن عمرو بن عوف وهو خليف لبني عامر بن لؤي وكان شهيد بدر، يا جاء بدر مع النبي صلى الله عليه وسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح إلى البحرين. من ذا الله يا أيك أبو عبيدة يا زوا بحرين، ياتي بجزية يجي كربو جزية بحرين. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يا زمو هو صالح أهل البدرين، من ذا الله يسوه لمتان البحرين، وأمر عليهم العلاء ابن الحضرمي، من ذا الله يا شوغبان تد علاء بن الحضرمي متان البحرين. فقدم أبو عبيدة بمال من البحرين، أبو عبيدة يجي بحرين أنسو دوكيا ta ainihin sulhu da aka yi da shi da manzon Allah ya zo da ita mai yawa.
Wa qusimat wa fasami'at al-ansar, mutanen Madina suka ji labari bi qudumi Abi Ubaida, suka ce to lalle mun ji labarin Abu Ubaida ya zo da kuɗi. Fa waqaw salatal fajr, suka zo sallah asuba da yawa ma annabi, tare da manzon Allah. Wannan man sarafa, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah ya juyo daga sallah asuba, ta'arradu lahu, sai suka taho wurin manzon Allah ta su mashi. Fa daga sama Rasulullahi, sai manzon Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallam, hina ra'ahu, lokacin da ya ga sun haɗu. Sun maƙala, sai ce masu: a zannukum sami'tum anna Aba Ubaidata qadima bi shay? Manzo Allah ce: azannukum, ina tsammanin kuwa kun ji labarin cewa Abu Ubaida ya zo da wani abu ko? Kalu, suka ce: ajal ya Rasulullahi, mun ji labari. Kala, ya manzo Allah ce: fa abshiru, ku bishara, wa amilu, kuma ku guri, ma yasurukum, abin da wani taranku. Fa wallahi mal faqru akhsha alaikum, wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, walakin ni akhsha an tufsada alaikum dunya, ina jin tsoron a shingida muku arzikin duniya, kama busidat alaman qablakum, kamar yadda aka shingida arziki ga wanda ke gabanin. Fatanafasuha, ku yi jayayya, ku yi rige-rige, ku yi waso su wurin samun wannan ainihin arzikin duniya, kama tanafasuha, kamar yadda wancan suke jayayya, wa tuhlikakum, ta halaka ku, kama ahlakatuhum, kamar yadda duniya ta halakar da su. حدثنا أبو اليمان حدثنا جرير ابن حازم عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما كان يقتل الحيات كلها. Dan Umaru yana kashe macizai, duk inda ya ga maciji sai ya kashe shi, hatta haddasahu Abu Lubaba al-Badri. To shine mahallin shahidin karatu. Sai da Abu Lubaba Badari ba shi labarin cewa annan nabi sallam na an qatl jinanil buyut, manzo Allah ya hana kashe macizan cikin gidaje. Fa amsaka anha, sai an nemi izini dan yanzu ka kashe aljani. Eh, macizan cikin gidaje manzo Allah ya hana gaugawar kashe su, sai an masu inzari, an ce musu in suna Allah da annabi ne to su bar gurin nan. To in aka yi musu wannan har sau uku ba sai ba, to in ka kashe su ba abin da ya same ka. حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا محمد بن فليح عن موسى بن عقبة قال ابن شهاب حدثنا أنس بن مالك أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله. Wasu mazaje da yawa daga mutanen Madina sun nemi izinin manzon Allah. Fa qalu izan lana ya Rasulullahi, kai izini gare mu, falnataruk libni uktina Abbasin fida'a, dan ƴar uwanmu Abbasu, wannan fansar da aka dora mashi an kamo shi yaƙin Badar, ya yi mai. Faqala, sai manzo ya ce: wallahi la tazamuna minhu dirhama, wallahi ba a yi ko dirham, sai ya biya kuɗin fansa. Kuma ba shi kaɗai zai biya ba, ya biya ma kanshi, ya biya ma Aqilu. Haka manzon Allah ce sai ya biya ta sai na Abbas, ainihin Abbas. Saboda ai wannan hadisi ne wanda ke nuna ainihin alamatun nubuwa ta manzon Allah da la'in nubuwa, wanda Abbas lokacin da ya zo yaƙin Badar ai ya ce ma matar shi Ummul Fadl, to ga kuɗi nan fa ki aje, in Allah ya sa mun dawo to zan ashe su, in kuma Allah bai dawo mu ba to ki kula da ɗiyanki. Kuɗi masu yawa. Ya tafi yaƙin Badar. Da aka zo aka kamo shi wurin yaƙin Badar, to wasu sahabbai ke ganin cewa ai ya kamata a tausaya mashi, a rage mashi, saboda wai diba da ɗan uwan manzon Allah ne. To shikenan sai manzo Allah ce wallahi ba a yayi mai ko dirhami ɗaya. Manzo Allah ce ma Abbasu, kai za ka fanshi kanka kuma ka fanshi Aqilu. Wata ruwa ma an ƙara ɗora mai ɗaukar nauyin wani sahabi, wani daga cikin mutanen Makka. Ya ce Muhammad, ina na ga kuɗi, ina na ga kuɗi. Sai manzo Allah ce ina kuɗin da ka ba Ummul Fadl ka ce ta aje, in ka dawo ka ansa, in baka dawo ba ta kula da ɗiyanka. Da an ce nan take ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Daga shi sai ita sai Allah tsakiyar dare suka yi wannan, amma manzo Allah ba shi labari. To shine wannan manzo Allah ce ba a yi ko dirhami ɗaya, ko dirhami ɗaya ba a yi. A to ai wani kenan lokacin da aka kawo wancan duke ta Bahrain, sai manzo Allah ya ce ma Abbasu, to Abbasu ya koki ya Rasulullah, to ni duk kuɗi na na kundi na ba da su. Manzo Allah ce to ga kuɗi nan ka ɗiba. Ya shinge da bayan shi ya ta ɗiba zinari, yayi ya ɗaga abu ya gagara. Ya ce a taimaka mashi, Manzo Allah taimaka, manzo Allah ce ban taimaka ma. Mun yi karatu can ba cikin ba. Ce to sa wani ya taimaka, manzo Allah ce ba mai taimaka ma, kai za ka ɗauki abin ka da kanka. Yana ji yana gani ya zidda kuɗi, ya rage su, ya kuma ƙara yunkura suka gagara, yana ji yana gani ƙara zidda su da ƙyar ya kai ga kafaɗa, yana tafiya suna zuba. Manzo Allah na kallon shi yana murmushi yana dariya. حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا محمد بن فليح عن موسى بن عقبة قال قال ابن شهاب حدثني أنس بن مالك أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله ثم كان حدثنا أبو عاصم ابن أبي ابن جريج عن الزهري عن عطاء بن يزيد عن عبيد الله بن عدي عن المقداد بن الأسود حا حدثني إسحاق حدثنا يعقوب بن إبراهيم ابن سعد حدثنا ابن أخي عن ابن شهاب عن عمه قال أخبرني عطاء بن يزيد الليثي ثم الجندعي أن عبيد الله بن عدي بن خيار أخبره أن المقداد بن عمرو الكندية وكان حليفا لبني زهرة أبو كرم لبني زهرة وكان ممن شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيما يجي يكن بدر هذا الله عليه وسلم أخبره يا باشا labari cewa qala ya ce ya rasu anna akhbarahu ya bashi labarin kan ce ya rasulullahi ya manzo Allah ara'aita in laqitu rajulan min al-kuffar, manzo Allah ba ni labari in na game da wani mutum daga kafirai faqata talana muka yi sare-sare, ya sare in sare, ya sare in sare, fadaraba ihdi yadayya bisayf, ya sara hannuna ɗaya da takobi, faqada ya dace ta, summa lazaminni bi shajaratin, sannan na bi shi ya ɓoye bayan icce. Faƙala na ta zama sai ce asalamtu lillahi, na musulunta, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. A tulu ya Rasulallah, yanzu ina iya kashe shi ya manzo Allah ba dan qala bayan ya faɗi wannan. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqtuluhu, manzo Allah ce kul kaka saki ka kashe shi. Faƙala ce ya Rasulallah kaɗa ihda yadai, ya dace man hannu da manzo Allah. Qala zalika ba'da ma qata'aha, yayi wannan bayan ya yanke ta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce mashi la taqtuluhu, kakka sake dai ka kashe shi. Fa in qataltahu, in ka sake ka kashe shi, to fa innahu bi manzilatika, ya koma matsayinka qabla an taqtulahu, kamun ka kashe shi, wa innaka bi manzilatihi, kai kuma ka koma matsayin shi qabla an yaqula kalimatan lati qala, gabanin yi wannan kalma, ma'ana ka zama kafiri. حدثنا يعقوب ابن إبراهيم حدثنا ابن علية حدثنا سليمان التيمي حدثنا أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر، من زان الله بلاد أمينشن الله يأتي رانا بدر، من ينظر ما صنع أبو جهل، wa zai dan je yi ko wani yaya Abu Jahal, ina Abu Jahal yake, ya ake da Abu Jahal. Fadar ibn Mas'ud, dan Mas'ud sai tafi, fa wajadahu, ya same shi, fadarabahu ibna Afra'a, yan Afra'a guda biyu sun kashe shi, Ma'azu da Ma'awizu, hatta baraza sai ta jikin shi sanyi, ma'ana ya kusa mutuwa, gab yake da mutuwa. Fa ƙara ce a anta aba jahlin, fa ƙara ce anta aba jahalin, kai ne ya kai Abu Jahal. Qala Ibn Ulayya qala Sulaiman hakaza qala ha Anas, haka nan Anas ya faɗa. Qala anta aba jahalin, shin kai ne Abu Jahal? To an karanta anta aba jahalin, ai kamata a ce anta Abu Jahalin, a gani ko anta Abu Jahalin. To an karanta shi a anta aba jahalin da kuma ya'ul nida'i wanda aka shafi, eh da kai anta ya aba jahalin, shin kai ne ya Abu Jahal? Kale cewa hal fawqa rajulin qataltumuhu, shin yanzu ka taɓa ɗora ƙafa kusa wani mutum mai daraja wanda kuka kashe? Ai ba wani mutum mai darajar da ya kai wanda kuka kashe kamata. Abin da yake alfahari kenan. Qala Sulaimanu au qala qatalahu qaumu, ko ce a mutanen shi suka kashe shi. Qala wa qala Abu Mijlaz qala Abu Jahl falau gairu akkarin qatalani, ya ce kai da ma ba ainihin dan manoma ya kashe ni ba, dan manoma, da ma ba dan manoma ya kashe ni ba. Wai shi alfahari yake, ya ji zai mutu, amma da ma ba dan manomi ya kashe, wai kaskantaccen mutum ya kashe, wai kamata yau a ce wani musharifin mutum ne ya kashe shi. A حدثنا موسى بن اسماعيل، حدثنا موسى، حدثنا عبد الواحد، حدثنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله حدثني ابن عباس عن عمر رضي الله عنهم لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم، lokacin da aka anshi rayuwar manzo Allah, qultu li Abi Bakr in talib bina ila ihwanina min al-ansar. Ya Abubakar, ka zo mu tafi wurin ƴan uwan mutanen Madina. Falaqina minhum rajulan, falaqina minhum rajulan salihani, sai wasu mazaje da mutum biyu daga mutanen Madina suka gamu da mu. Shahida Badran, sun je yaƙin Badar. Fa haddathtu Urwata ibn Zubair, na ba Urwa dan Zubairu labarin. Fa qala, ce huma Uwaym ibn Sa'ida wa Ma'anu ibn Adi, su aka gamu da su. حدثنا إسحاق ابن إبراهيم سمع محمد بن فضيل عن إسماعيل عن قيس كان أباه من البدريين، كان أباه بدريين 5000، 5000. Ya kasance albashi shine aba albashin mutanen da suka je yaƙin Badar. Zamanin Umaru aka ware masa albashi. To albashin mutanen Badarina ko ne ana bashi 5000, 5,000 na dirhami, dirhami 5,000. Wa qala Umaru, Umar ya ce da ufaddilannakum ala man ba'dahu, wallahi sai na fifita mutanen Badar ga wanda ba mutanen Badar. To sai kowa albashi mai yawa mutanen Badar. حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. ناجي من زن الله نا كرنت والطور أتكن سلم مغربا. وذلك أول ما وقر الإيمان في قلبي. Yace wannan shine farkon abin da imani ya tabbata a cikin zuciyata. Wa an Zuhri an Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im an abihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi usara Badrin, manzon Allah ya faɗa ga kamammun Badar ce laukanin Mut'im bin Adi hayyan, da Mut'im dan Adi na da rai, sun makallama ni fi haula'in natana, neman magana akan waɗannan masu warin, la taraktuhum la, saboda alhormashi da na yahe mashi nashi kyautai mashi, saboda mutum ne mai daraja mai kima a wurin manzon Allah. Wa qala Lays an Yahya ibn Sa'id ainihin an Sa'id ibn Musayyab wa ana waqa'at al-fitnatu al-ula, fitna farko ta abku, yani maqtala Usmana, kashe Sayyidina Usman. Falam yubqi min ashabi Badarin ahada. Sadda ainihin aka kashe Sayyidina Usmanu, to daga nan babu wani wanda ya ƙara wanzuwa daga mutanen Badar, duk sannan sun yi wafati. Sun waƙata fitattun saniya, ya'ani alharra, sannan ainihin ya ainihin fitina ta biyu, ainihin waƙatul harra ta afku, ita ma falan tubqi min ashabil Hudaybiyah ta ahada, ita ma wannan fitinai da ta gangaro bata ba ainihin ashabul Hudaybiyah ba. Wai ma'ana ai sai na Usmanu ka amince fitina shi ce da aka kashe shi, ita ta gangaro ta hana gwamnatin sai na Ali zaman lafiya. Ko ba ta bace ba? Ba ta ce sila sai na Ali rasu ba. Ita wannan fitina ta gangaro duk wani badari ya ta gama da shi, ba wani badari da wannan fitina ta bari. To ana nan badariyuna sun kare, sai kuma ainihin waqatul harra ita kuma ta abu, ita kuma falam tuqi min ashabul Hudaybiyah ahadan, ita kuma bata ba kowa ba daga ashabul Hudaybiyah wanda suka yi abin da karar radiyallahu anhu mu'minina tare da manzo Allah. Sun waqatul salisa, sannan fitina ta uku ta afku, falam tarfa walin nasi tabahun, ya ce ainihin walam tarfa, wannan fitina ba ta yi sama ba, walin nasi tabahun, mutane na da ƙarfi, ma'ana duk ta rugurguza mutane, kowa bai da abin yi. Sai wannan fitina ta mangazo ba ta bar kowa ba da ƙarfi, ma'ana ba ta bar kowa da wani abin yi ba, kowa ta raunana kowa. حدثنا حجاج ولوكacin yayi, alhamdulillah.